Da mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da ta wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karin mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar zamu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsaf da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata. Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya da su.
Umarni kawai nake jira a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan Tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
To yanzu dai mu shiga daga ciki.
Siyama, gurinki na zo.
To, gurina kuma.
Na san zaki mamaki, saboda wannan shine karo na farko da na fara zuwa gurinki ko?
Ƙwarai kuwa na yi mamaki. To me ke tafa da ke?
A gaskiya na zo ne wata magana da ke. Maganar ta danganci Aliyu mijin yayarki. Shaƙuwa take tsakaninku ke da Aliyu ta yi yawa. Duk wata halaƙa da take nuna rashin gaskiya tsakaninki ke da Aliyu ta bayyana.
To, kina zargina kenan da cin amanar Hannatu?
Ko ɗaya ba na zargin ki da cin amana, amma sai dai ina kiran ki da ki ji tsoron Allah. Ki tuna za ki mutu kuma za a binne ki a makwancinki. Kuma za ki tsaya a gaban Ubangiji.
Kinga, ni fa ba komai tsakanina da Aliyu, dan rabon da na gan shi ma na manta.
Hello? Eh, gani akan hanya.
Okay.
Idan da akwai wani abu na rashin gaskiya da ke aikata, to ki maza ki dakatar da shi. Ni mai rufa miki asiri ce. Idan kuma kin ƙi, akwai ranar da Allah zai tona asirinki. Ranar da baki zato baki tsammani ba.
To ai ni a tunanina ko wani ne zo ya ce miki zan ci amanar Hannatu, ke mai ƙaryata shi ce. Sai gashi da kanki kin zo kina zargina kuma?
Ba ni ba. Duk wani wanda yake kallon halaka take tsakaninku da ke da Aliyu, dole yayi irin wannan zargin da ni ma nake yin shi.
To Aliyu dai ya take aure, kuma dan an gana da shi bai kamata ma a yi wani zargi ba.
Abubuwan da suke yawo a tsakaninku su ne abin zargi.
Ba komai tsakanina da shi. Don ko numbar sa ni bani da shi, nakan yi wata ɗaya ma ban sa sa ido na ba. Kinga, dan Allah kinga lokaci na ƙurewa, ina son ɗora abinci.
Ba komai, zan tafi.
A gaida gida.
Hello? Aisha.
Hello? Hanan.
Ba na jin ki.
Ba fa na jin ki fa.
Yanzu kina ji na?
Yawwa, yanzu ina jin ki. Kina ina?
Ina gida.
To ki maza ki ɗauko mayafinki ki zo gidanku. Yanzu yau sai kin tabbatar da abin da nake gaya miki gaskiya ne.
Me zan gani?
Aliyu mana da shi da ƙanwarki ya zo gidanku.
Aliyu? Idan fa na zo na gaba haka ba za mu samu matsala da ke.
Wallahi da gaske nake, zaki tabbatar ba ƙarya nake gaya miki ba.
Gani nan zuwa.
Hello Siyama. Eh, ina ƙofar gida. Da Allah ki sauri, ke nake jira. Okay. Sai kin zo, thank you.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara
Ake babba yarinya.
Aisha ta ganka ko?
Ta ganni, akwai wani abu ne?
Me ta ce maka?
A, ni ba abin da ta ce mini, kawai dai mun yi kallon kallo da ita. Kawai dai amma a yanayin kallon da take mini sai na ga kamar za ta iya shirya mini wani tubu.
Ai munafuka ce.
Alamu sun nuna haka gaskiya.
A ɗazu ne aka samu labarin cewa wasu yara guda huɗu sun faɗa cikin kogi. An kuma samu labarin cewa ɗan ciki biyu daga ciki ɗaya ya maƙale a cikin ruwa.
A mu shiga ciki ko?
Kaga, ina gani fa akwai matsala, sai dai next time kawai sai ka dawo.
Saboda me?
Saboda za ta iya zuwa ta kira Hannatu, ita kuma Hannatu ta ce za ta zo.
Ai ba za ta kira ta ba, saboda ba za ta iya wannan tunanin ba. Kai ko da ma ta yi wannan tunanin ta kira ta a waya, na tabbatar miki Hannatu ba za ta yadda ba. Ina gani kawai mu je.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce.
Waye?
Hajiya Inna.
Au, Azumi.
Na'am Inna.
Na'am. Ki ina nan ina jin wani labari.
Kwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sau.
A'a, Azumi.
Na'am Inna.
Ta samu ne?
Bata samu ba, za dai ta samu.
Yauwa azinzumi na. Allah Ubangiji ya ba da mai albarka.
Amin Inna. Allah ya sa kuma ki zama 'yar jarida.
Yawwa. A, haba Azumi. Kin taɓa ganin ɗan jarida makaho?
Ko da ba kya gani amma kina da baki.
Allah sarki Azumi. Ai in dai dan baki ne kake da baki babu ido Azumi. Ai ko abubuwa ba za su tafi daidai ba, ai ido Azumi shine.
Inna, na dai ga alamar ba kya so.
A'a. Ba na so gaskiya, ba na son aikin jarida, amma zan miki addu'a ki. Allah ya baki aikin jarida.
Amin Inna.
Azumi.
A saboda haka ne gwamna ya yi alkawarin cewar zai biya diyyar yaran da aka rasa a wannan kogi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah Ubangiji ya taimake su. Allah ya taimake su. Wayyo Allah na. Allahu akbar. Allahu akbar. Rashi ne an riga an yi na al'umma.
Alhaji Alhaji. Alhaji a Najeriya.
Kai, Najeriya sai a hankali.
Ya kuma tafiyan biri a yashi?
Ga ta nan ana ta yi.
To ya labari?
Gashi nan kin ɓoye.
Ina matarka?
La yanzu na sauke ta a asibiti.
Yanzu haka ka ce mata ka tafi ofis.
Kamar kin sani.
To me yasa baka je ofis ɗin ba?
Ke ce?
Ni? Ta yaya aka yi zama ni?
Eh mana. Ke ce kika hana ni zuwa ko ina.
Ban san sharri.
Ba sharri ba ne, gaskiya ne.
Kai har wani gaskiya ne da kai?
Kin ga rashin ta a tare da ni?
Eh mana.
Nuna min gani.
Zuwan ka nan.
A nan ba rashin gaskiya ba ne.
To menene?
Taimakon juna ne.
Ko dai ɗaya ya taimaki ɗaya ba?
Ni matsalata da ke san kai.
Ba san kai ba ne, gaskiya ne.
San kai ne mana, saboda kin san kina da komai.
To, komai kamar me?
Komai dai da ake ganin komai akan komai shi kike da komai din.
Banda abu ɗaya.
Kamar me?
Doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance.
Ba ki da aure kenan.
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce.
Sanda zuwa.
Sannan inna.
Yawa, sanda zuwa.
Da sanyi.
Ubana, sanda zuwa. Ina mutanen gidan duka?
Wallahi suna nan lafiya lau inna.
Hannatun fa?
Hannatu tana nan lafiya lau.
To alhamdulillah, an gode wa Allah.
Cewa ne da bari na biyo na gaida ke da safen nan kafin na huce.
Eh, Allah sarki.
Wallahi.
Na gode, na gode sosai, na gode. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode.
Inna, ga wannan a ɗan ci gaba da ɗan murgina.
Ha ha Allahu akbar, Allah sarki.
Ga su nan.
To na gode, na gode sosai.
Sai dai babu yawa, a yi haƙuri.
Kai, ai shi ne mai yawan wannan. Azumi. Azumi.
Ina ga nan.
Kinga.
Ina?
Na'am.
Ga su nan wallahi kuɗi ne masu yawa.
Eh, wallahi kuɗi ne masu yawa baba na. Dan Allah dan Annabi zan baka amana. An haɗa ka da nauyi. Kaji?
Ina ji ina.
Yawwa, dan Allah ga azumi. Dan Allah dan Annabi. Ka riƙe min ita amana. In kaga tana wani abu wanda ba daidai ba, dan Allah baba na a tsaftatar mata dan Allah. Dan Allah dan Annabi baba na.
To ba matsala inna, aikin san ana yi iya bakin ƙoƙari. Azumi kanwata ce.
Yawwa, yawwa, na gode.
Wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, san matsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Ah, sanda zuwa Hannatu.
Au. Annatu. Au, daman tare kuke ne. Ka rufe mu. Annatu. Zo nan to ki zauna, zauna, zauna a nan. Zauna.
Na zauna a nan.
Au, to kin zauna. Annatu.
Ina wuni?
Daman tare kuke da mai gidan ya ka shigo ka bata a waje?
A ba tare muke ba, na je asibiti ne na ce bari in zo in duba ki.
Allah sarki. Au, dama ba ta da lafiya ne?
To aikin san ana fama da yanayin nan na sabon al'amari.
Ba ka zo ofis ba ne?
Wallahi na so ofis din zan yi, to sai na ga bari in fara zuwa in nema albarka a gurin su inna, dan kin san albarkar su inna da suke sa mana ita take da haskaka mu a cikin harkokin namu.
Ka ku samu albarka.
Sa na zo neman albarka. Amma dai yanzu can zan yi.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya maka albarka. Azumi.
Na'am inna.
Ina kuɗin nan? Ba ni azumi.
In ki bar shi kawai.
A ki gani mana, nuna mata mana.
Mun gode, na gan shi. Allah ya saka da alkhairi.
To an gode, an gode, madalla. Allah ya saka da alheri.
To.
Allah ya saka da alheri.
Inna ni zan tafi ofis, zan huce ne.
To ubana. To ubana, a dawo lafiya, Allah ya tsare. Allah ya ma albarka. Na gode, Allah ya tsare. Allah ya tsare. Annatu.
Ina zuwa.
To shi kenan, je ki dawo.
Ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance.
Ai ni na ɗauka ka tsufa a ofis.
Ina, ai na fara ayyana nan ne wajen farkon zuwa na kafin in tafi ofis.
To amma me yasa baka gaya min zaka zo ba?
Yanzu baby dan zan zo wajen inna har sai na gaya miki zan zo wajen ta? To ai ko siyama ma da kika gani ban so ta ga zuwa na ba.
To saboda me?
Bana so kusan ina zuwa gurinta, shi yasa kawai.
Laifi ne dan mun sani?
Ba laifi ba ne, kawai bana so ku sani ne ina zuwa gurinta. Ina gani dan na zo wajen inna neman albarka ya zama wajibi a kaina, domin albarkar su inna ce fa take zaune da mu a ofis. Kika gan mu cikin rayuwa shar haka.
Amana dai
Dan haka duk inda albarka take ni cikin neman ta nake.
makance.
Gaskiya ne.
To ni zan huce ofis.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Ba komai dai ko?
To sai ki koma da wuri saboda yau ana rana a garin nan.
Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Yawwa. Azumi.
Na'am inna.
An ga dama yau an fito? Azumi.
Inna.
Allah ya wannan yaro albarka. Hai, Hannatu ta yi dace. Allah ya ba ta miji nagari.
Sai inna an ga kuɗi.
Ba magana na ga kuɗi ba ne ba. Eh wallahi tallahi ya bani mamaki da tausayi, wallahi tallahi ban taɓa zaton cewa zan samu siriki mai ɗaukar ɗawainiya ta yanda ba na gani ɗin nan ba. Gashi Allah ya bata nagari.
Ni ma dai gaskiya ina mamakin sa. Ya ɗauke mu tamkar 'yan uwansa fa.
Eh mana. Ina nan ne miki addu'a a zunzumata. Ina nan ne miki addu'a Allah Ubangiji ya baki miji na gari ke ma wanda ma ya fi shi. Allah azumi ina nan ne miki addu'a.
Amin inna, ni dai bari in tashi in je in ɗora girki.
To azumi, ki sa abin da za a yi. Duba butocin nan ki gani in Allah ya sa kin zuba ruwa, dan Allah ki kai ni ban ɗaki kafin ki girka.
To bari in duba.
Yawa kama hannuna.
Waje.
To kama ni azumi. Tsaya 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 tsaya. Tsaya mana. Me na gaggawa? Aba azumi. Azumi.
Inna ke dai ko me aka miki ba a miki gwaninta ba.
Allah sarki. Wallahi wallahi azumi ba na rena abin da kike mun wallahi.
Mu je.
Wallahi ba na rena. To na ba komai.
Mu je mu je ba komai.
Assalamu alaikum.
Sanda zuwa.
Yawwa, ana nan ana chat ko?
Eh.
Da wa kike chat?
Group ɗin ne na makaranta.
Group ɗinku na makaranta? Group ɗin da ya haɗa mata da maza shine kike zauna kike ta wani wawwashe baki?
Ba wai kai min jirwayi mai kamar wanka ba. Kai tsaye kawai ka ce ina chatting da maza.
Ba wai haka ba ne ba. Kawai dai ina ganin abin da kike bai dace ba.
Ni fa ba jahila ba ce. Na je makaranta. Na san halal kuma na san haram.
To har in kin san hakan, to in ga hakan a aikace mana.
Idan ka ne ya rufe. Kake son dole wai sai ka kama ni da laifi.
Kin ga Hasina, ina da kishin da ba zan iya jurewa ba ne ba.
Wannan ba kishi ba ne, zargi ne.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kasance, san watsi sai a sanda a
Amma alaikum salam.
A'a, ango ka sha kamshi.
Umaira ce a gidan namu?
Wallahi ni ce.
Ka ce kin biyo sawun wayar ki kenan.
Waya kuma?
Eh mana. Ba na ji kuna waya da ita ba?
A ba dai ni ba.
Ba ke ba kamar ya? Kina nufin baki kira ta a waya ba?
Ba dai ni ba. Ce maka ce na kira ta?
A dama ina zaton kun yi waya ne.
A'a, ban bi ba gaskiya.
Umaira, bari na je sai na dawo.
Shikenan.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta.
Eh haka fuskar amarya da damuwa. Me yake damun ki Hasina?
Ke dai bari Humaira.
Ba ni labari.
Wallahi wata matsala ce take faruwa tsakanina da Lukman. Na rasa wace hanya zan bi in warware ta.
Matsala kuma? Wace iriyar matsala?
Wai Lukman zargina yake yi da cin amanarsa?
Cin amana kuma? Wani irin cin amana?
Wai dubi tsabar idona wai ya ce Lukman ina kawo maza cikin gidan nan?
Gaskiya Lukman bai kyauta ba. Kuma bai kamata irin haka ta dinga faruwa a tsakaninku ba, yayi wuri da yawa.
Ai na rasa ma abin da zan yi ma Humaira.
Ke dai kada ki tada hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Ki kiyaye duk wani abu da mijinki zai zarge ki. Wannan shine shawara ta a gare ki.
Lukman, ka yi min ƙarya, kana ta min ɓoye-ɓoye. Lukman, a halin da kake ciki yanzu tun daga wancan lokacin zuwa yanzu babu wani abu da ya canza a rayuwarka. Yanzu lalacewa ta hatta kai na tambaye ka damuwarka ka kasa gaya mun, Lukman.
Usman, akan me kake tunanin ƙarya nake maka alhalin kuma ba haka ba ne ba?
Lukman, akan halin da kake ciki yanda muke da kai, bai kamata ka ɓoye min halin da kake ciki ba a yanzu.
Usman, ba ƙarya nake gaya maka ba. Duk abin da na gaya maka gaskiya nake gaya maka.
Lukman, da ka san cewa ba da shawara babu abin da zan iya maka, na tabbata da sai ka gaya min damuwarka a halin da kake ciki a yanzu.
Usman, ka daina kawo irin waɗannan abubuwa. Kada zamto rashin yadda ya taɓa alaƙar da ke tsakanina da kai da yarda da komai. Bai dace ka dinga tunanin irin wannan abubuwan ba.
Tun da kai aure kake cikin wannan yanayin da kake ciki a yanzu. Lokaci ya yi mana kaɗan da zan iya gano menene damuwar da kake ciki matsawar ba tare da ka gaya min ba.
Usman, bari zan je in dawo da Allah, an jima mai magana mana.
Shikenan, sai ka dawo. An Nura. A gajiya. A ga mutum. Wallahi.
Ango mijin amarya, ashe da gaske kai ne.
Wallahi ni ne Siyama.
Dama ko baka zo ba zan neme ka.
Amma dai Allah ya sa dai lafiya ko?
Ina lafiya, ka tafi ka bar ni ka yaudare ni kuma har kake tunanin akwai wata lafiya a tattare da ni?
Haba Siyama, bai dace ki dinga faɗan irin wannan magana ba. Na yi miki bayani fa wannan abin tun a baya, bai dace magana da ta wuce ba ki dinga dawo da ita.
Kana can da kai da matarka, ni kuma ina nan ka cusa min bakin ciki. Yanda na ga dare haka nake ganin rana. Ko na mutu ko na rai wannan bai shafe ka ba.
Siyama, na yi auren nan ba bisa son zuciyata ba ne, kawai umarnin mahaifiyata na bi.
To, ita mahaifiyar taka bata da imani ne ko bata da tausayi ne? Bata san yadda zuciya take shiga ba idan ta rasa masoyinta?
Dalla da ka ta Siyama da Allah. Kar ki kuskura ki fake da haka ki ciwa mahaifiyata mutunci ko kusa da wajen, kada ki kuskura.
Ko ma menene ita ta ja, kuma wallahi yanzu aka fara, kar kai tunanin an gama.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani.